Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taktaru wa la tubadhiru, kada ku kuntata ya zama an yi abincin da ba zai isa ba, sannan kuma kada ku yi almubazzaranci ya zama an ci an yi watsi da abincin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana ciyarwa. Manzon Allah ana taruwa a gidan shi a ci abinci. Aya a cikin Alƙur'ani ta faɗa cewa ana taruwa a gidan manzon Allah a ci abinci kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ahzabi. To amma Allah Maɗaukakin sarki sai yake gaya ma sahabbai cewa la tadkhulu buyutan nabiy illa ayyu udhana lakum ila da'amin ghairi nazirina ina. Ya ku masu imani, kada ku shiga gidan manzon Allah sai in an ce ku shigo ku ci abinci. To in an ce ku shigo, in ji Allah, fa iza da imtum fantashiru, in kun ci abincin sai ku watse, kada ku zauna. To idan muka kalli wannan aya, a ƙarƙashin wannan aya akwai tafsirai daban-daban, amma tafsirin da ya fi inganci shine wanda Abdullahi bin Abbas ya rawaita a kai, cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ne ke yin wannan abincin wanda jama'a ke taruwa ana ci ba. Manzon Allah yakan ɗauki haddamai daban masu hidima wanda su ne za su dafa abincin sai a ba mutane. Har a cikin wani hadisi da na gani na Sha Abdullahi bin Abbas yake cewa idan an zo dafa abincin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taktaru wa la tubadhiru, kada ku kuntata ya zama an yi abincin da ba zai isa ba, sannan kuma kada ku yi almubazzaranci ya zama an ci an yi watsi da abincin. Yace to saboda haka akan yi abincin ne, waɗanda ke yin abincin sukan yi abincin wani ya sauka wani na shirin hawa. Idan misali an kawo an cinye, to dama wani yana shirin hawa, sai a ɗora sai a ƙara kawowa. Amma idan ya zamana wannan an ci ya isa, to wannan na biyun ba za a ɗora shi ba. To saboda haka yin abincin da yawa, a ɗora a sauke, a ɗora wannan a sauke wannan, a zo a ci kaɗan a bar shi, ko da kuwa mu ƙaddara cewan za a bari ne ƙila wani lokaci a amfani da shi, ƙarshen ta darajar shi ta ragu. Akwai wanda zai ga shi bai san an dafa shinkafa yau, gobe a ce a ƙara ɗumamawa misali. To kaga wannan ya zama almubazzaranci. Muka yi duba da wannan kissa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shin, to zaka fahimci abu guda uku. Na ɗaya, zaka fahimci muhimmancin ciyarwa. Na biyu, zaka fahimci sauƙaƙawa manzon Allah da yawa matan shi, ba su ke yin abincin da yawa a bayar ba, amma su suna mishi wanda zai ci ko da mutum ɗaya ko da mutum biyu ko wani abu hakan an yi baki. Na uku, zaka fahimci tattali. Dan manzon Allah wani hadisi yana cewa al-iktisadu nisful ma'ishati, tattalin arziki rabin ilimi ne na rayuwa. To saboda haka manzon Allah ba a dafa abinci ya zama excessive wanda yayi yawan da in aka ci sauran za a ɓannatar da shi. Da ina ganin cikin satin nan na gani a, ina ganin ko a CNN ne, na manta, a dai wata cikin kafofin Turawa ne, cewa abincin da ake ɓannar shi a duniya wanda ba har talakawa fa, ba suna magana ma na masu hali ba. Talaka zai je ya siyo biredi misali, yana ganin yana sha'awan biredin, zai je ya siyo na 2,000, ya ɗan yaga, matar shi ta yaga, ɗan shi ya yaga, ƙarshen ta ajiye, gobe a ƙara yaga misali, ko kuma ƙila gobe ba shi aka ci ba, wani abu ya zama ya lalace. To suka ce fiye da kashi 39 zuwa 45% na abincin da ake ci a gidaje ana ɓarnar shi ne gaba ɗaya. Akwai abu guda biyu da da yawan mu, zan iya cewa maza, mafi yawancin mu ba mu fahimci wannan ba. Abu na farko shine matarka abokiyar zama ce. To tunda abokiyar zama ce, kai Allah ya baka takalifi na ka kula da ita, ka je ka nemo, ka yi kaza, ka yi kaza. Ita kuma Allah ya bata takalifi misali na haihuwa ko wani abu makamancin haka, da rainon yara da wasu abubuwa makamancin haka. Wannan a janibin zamantakewa kenan. A janibi na biyu shine ita mata, ibadan da za ta yi, kada ka ɗauka a matsayinka na namiji ibada bautanka kawai za ta yi, ya zama kawai ta yi maka abinci shikenan, ta haifa maka 'ya'ya shikenan, ta share maka ɗaki shikenan. A ita ma tana buƙatar ta sami Lokacin ƙara ilimi, lokacin bautar Allah, banda ƙara ilimin, lokacin bautar Allah tana buƙatar wannan. So da haka ne ma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa sun tabbatar yana zuwa gurin matan shi ya taya su ayyuka. Yakan je gurin matan shi ya taya su wasu abubuwa ma waɗanda mu a yanzu ƙila zai zama wani abu. Don yanzu da za a ga a shigo a ganka da matarka tana tankaɗe kana daka, ko tana jajjage kana mata tankaɗe, sai ya zama wani abu. To manzon Allah duk irin wannan yakan taya matan shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, in muka duba kissar 'yar manzon Allah Sayyida Fatima, ta taɓa zuwa ta manzon Allah magana akan yanayin aiki da ya mata yawa, saboda tana da tagwaye guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai bata tasbihi wanda ya fi ya bata kuyanga. Ta ce ta gode, ya bata tasbihi. Bayan ta koma sai annabi aika mata da kuyanga, ya ce la'allaha tanfa'uki, ta iya yiwuwa ta amfane ki. Ma'ana kaga manzon Allah ya nuna mana cewa idan kai a matsayinka ma na uba, yakka ta yi aure a wani guri, aiki ya mata yawa, ka sauƙaƙa mata. To ballantana kuma miji kenan wanda ya ajiye ta. So da haka yawancin ayyukan gaskiya ya kamata ya zama a ringa taƙaita su. Akwai abubuwan fa da yawa da azumin da ake yi, wallahi ba su da wani amfani. Ya kamata mutane su fahimci cewa a muƙaddara kaman ni mukan haɗu da mutane haka a ci abinci. To amma sai na yanke daga baya, sai ya zama na cewa in azumin ya kusa ko in ya shigo, sai na aika ma waɗanda nake ganin za su zo mu ci abincin tare. Sai ya zama kawai mutum biyar ne ko mutum uku ko mutum huɗu wanda za su taya ni mu sha ruwa tare, ya fi sauƙi. Domin wani in ma ka ce mishi ya zo ku ci ko ku sha ruwan tare, ƙarshen ta fa gidan shi ba a sha ruwan ba. Abin da zai ci a nan, ƙarshen ta gidan shi babu irin wannan. To in mutum ne mai conscious, mai damuwa akan hali, sai ga yana cin abincin a nan amma ba cikin farin ciki ba, ba cikin kwanciyar hankali ba. To ya fi kyau abin da kake ganin za ka bayar ɗin a ciyar. Miliyan 2 ce ka ware misali, za a siya lemu, tunda yanzu in ka kaddara abarba wannan da kankana kawai a ce su za a ringa kawowa gidanka daga kai sai matarka. In ku masu son fruit ne, za ka ci abincin fiye da, za ka sha abarba da kankana fiye da na 3,000 a rana, ko 4,000 ko 5,000. To ka ɗauka 5,000 misali, kaga abarba kawai an ce 5,000 misali da kankana ko da ɗan wasu abubuwa. Kaga kwana 10 dubu nawa kenan? 50,000. Kwana 30 150,000. Wannan abu ɗaya kenan. Dabino in ka zo kuɗin shi shi ma wani mai yawa ne. In ka zo magana shayi kuɗin shi wani mai yawa ne. To kaga inda za a fahimta gwamma wannan ɗin a ɗauka a baiwa mutanen, ka ba mutanen su je su ma su ci da iyalinsu cikin farin ciki kamar yadda kai ma kake ci da iyalinka, ya fi muhimmanci. In kuma ma ya zama a'a kana da dama ka bayar ɗin, kana kuma son a zo a cin, to sai ka ɗauki masu aiki waɗanda za su yi maka abincin a fito a ba mutane. Kuma zai yi kyau mu adopting wata formula guda ɗaya. In ma ka gayyatan, to a ringa yin take away. Domin wani in ya zo aka bashi take away ɗin zai fi jin daɗi ya kai gida ya ci da iyalin shi, maimakon shi kaɗai ya ci a wannan gurin. Saboda haka wannan ya kamata a yi reforming ɗin irin waɗannan abubuwa ɗin a kai. Yanzu da yake muna cikin duniyar da kimiyya ta yi yawa, za a iya sa bluetooth ma misali ko ba ta sa a kunnenta ba, kaman ta kunna wayanta ta haɗa da bluetooth ɗinta, maimakon ta kunna wani abu daban wanda ba zai amfane ta ba, za ta iya tana aikin tana kuma saurare. Kaman in ka je yawancin ƙasashen Larabawa za ga irin wurin shaguna outlet ɗin da ake saida abubuwa, za ga an ce ka cika daƙiƙoƙin jiran a kawo maka abin da ka siya da istighfari. Don ka ɗauka astaghfirullah, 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 ƙaddara minti 3 za ka yi istighfari aƙalla guda 100. Ai kaga ya fi maka muhimmanci maimakon ka tsaya kana tunanin wancan, kana tunanin wannan, kana ta leƙe, kana sauraron a kawo maka. To zai yi kyau su matan ya zama su ringa amfana da wannan. Amma dai gaskiya asalin abu dai ya koma ga maza, a sauƙaƙa wa matan. Idan mutum yana da mata biyu ne, ba wai wannan ke da girki kawai ita za ta yi gaba ɗaya ba, wannan gaba ɗaya, a'a. Sai ka raba, misali wannan ta yi kunu da ƙosai, wannan ta yi abincin gida. Kaga an samu sauƙi kenan.